Buga kusa a gidan mutum. Ai ta buga kusa a gidan mutum. Eh, da bagaja.
Na'am, Alhaji.
Eh. What? Ina shigo gida. Yaya? Mu je ɗaki mana.
A'a, ɗakin zafi ba wuta.
Jawo ta barbar. Kawo shi dai. Ina tafi ina magana magaji alƙawarin da ne maki nake son yau dai. In Allah da in cika maki.
To,
Eh, wannan gidan takardun shi zan zo maki shi kawai na ba maki kyauta.
Shi kenan, kai alhamdulillah.
Shi ne ya sa. Na je gidan sai in tuna alƙawarin ke mutum ne kirki ce. Ke ruwan amana. Sai na tuka kayan na zubi. Kamar da gaske na koyin nan nasa ina sa garin ce wani ciniki ne. In ta kama ki gan da wuri, in ba ta kama ba sai gobe. Haka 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 ta ke na haka na ce eh din. Wallahi.
Na ce sai
Na gaya maki na ce da ke gidan ne ba daɗi. Mu shiga cikin gidan ba daɗi.
A'a.
Na ma zo da kuɗin zan maki kyauta.
Na faɗa maka ɗakin zafi babu wuta a ciki. Mu yi zaman mu a nan mu sha iska mana.
Me ne maki ne ne? To, ba jama'a kai ne. Duk abin da nake miki.
Zuwa an jima sai mu shiga
Ni fa ga tsakani da Allah kowane tsoho ne fa sai dai duk abin da
Sannan. Oh! Da fa. Zo. Yace dole duk duniya ta gama ji. Duk duniya sun yi tashi hankali. Billahi da zai tsine maka. Sai na tsine maka.
Tsaya. Ba za a yi kisa a cikin gidan nan ba. Abin da ya kaka shi ya kawo shi.
Abin da ya kawo shi ya kawo shi. Ke zama su manke kan hanyar.
Ya ba kai ta aiken zan je in kai mata aiken ta.
Billahi da ka je gida ka je ka faɗa ka gaya mata wani magana da nan sai ka gaji. Ki gidan nan da kin san da kin san da kina saba alheri. Daga yanzu ba zan bar nan ba sai kin fita daga ɗaki.
Ka daga cikin gidan nan?
Au, ba to ijab. To ijab.
Kaga bari ka ji in gaya maka. Duk da wannan gidan ya zama naka. Ko yanzu ka mutu ina da gado a cikin gidan nan ba wanda ya isa ya fitar da ni. Duk takamar da kake yanzu a cikin gidan.
Bugu zagi na ke suka yi? Ka ce ki abin ga lissafi nan babu ko ɗaya. Wannan babu. Ko ɓangaren wurin indomi ba ma leƙa wajen na san kurin tun na san da kake zuwa. Ba da tak babu da indomi a wurin. Su ban fita.
Gida ne fa ake karɓo wani abu.
Gidan wa ake karɓa? A nan nake aikowa a ci a da wani abu. To banza ka ta gayyara ni ka kashe duk abin da ke ciki. Shi yasa ake zagi. A ce mutanen banza kuna ɗauko bare kuna sa su a cikin kanti. To nakan da kasa ne ma ke gurgunta ka. To ka iya ba sai ka samu wanda zai taimaka maka ba ta da dukiya wanda bai sani bai ta zagin mutum yana cewa kisa nashi. Zaɓin da ke so da kai. Ko Allah ɗaga ka tafi. Ya isa haka.
Wallahi Allah in aka matsa ma ya san zan araba gado ni a banna.
Raba gado a baka naka. A baka naka gadon. Gadon waƙa da raina.
Ka je gidan daga gida kake? Ka je ci abinci ko?
Dawa ba cewa ne insha Allah na maka alƙawarin wannan abun da ya faru ba zai ƙara faruwa da ni ba. Kuma insha Allah na ma alƙawarin suna na ba za ka ƙara ji a irin wannan gurin ba, balle a ce maka gani na shi ne sa ni tunanin zan zo in same ka sai mu yi magana, in nemi yafiyarka da ka yafe ka yafe.
Faɗa maka magana guda biyu. Na farko, wannan abin da ka ji a cikin zuciyarka ka tashi da shi, ni na bayanan ka naka. Magana ta biyu da zan gaya maka, kana cewa ba zan ƙara ganin ka ba, gyara magana ka, ba dai ba zan ƙara ganin ka ba, sai dai ka ce ba zan ƙara jin ka ba. Shi ma wanda zan saurara zai bani labarin bari ƙarya yake zo ga na bata har abada. Yan ko da kafan nan nawa da shekarun nan nawa shi na shiga sha'anin bariki, kafar su yanki a ai ko dai kai ka samu rayuwa mai nagarta mai kyau na ban wurin. Gashi mun ga tashin hankali, mun ga wani abu wanda ba na fatan duk wani musulmin duniya wannan ya samu gare shi. Kuma cikin daren nan in Allah ya yarda zan kawo maka kuɗi tsarkakku, ƙara kuɗin shago, a buɗe kanti, ai ta ciniki, ai ta ciniki. Allah shi ma albarka saboda ta dace a maka aure. Eh, eh, Allah kiyaye. Malam.
Na'am.
Wato da an ka je dugun zuma.
Na'am.
Sai na fahimci cewa abin da aka yi gaba ɗayansa an cuɗa abu. An cuɗa abu.
Na'am.
Akwai gidaje na da gidan da karuwan nan ke ciki. Da wannan da nan ɗan waje yake ko waje ko waye da yake sai da giyan nan a ciki. Wannan ni gidan gaba ɗaya ba ma wani abu da kore su duk gaba ɗaya. Gidan na ba ku wannan babban gidan. Ai makaranta da shi. Islam. Makaranta da shi. Shi kuma wannan ɗaya gidan. Bugewa ni zan ɗauki nauyin bugewa a sa haraban gini ya zama masallaci.
A daren jiya aka yi wannan tunani?
Na gama tunani na duk kuma na gansa a tsaye kawai a gini.
Kuma an kira likita ya duba ka lafiya lau kake?
Eh to wato in za a yi sadaka sai an kira likita.
A'a, ba haka ba.
A haka ne.
Ana son mutum idan
Sai in aika wa'ancan na nan malam na nan gari malam Citunmu da shi da malam Zokiji su zo, sai ni in koma sai in sai da gidan sai in kai musu cin aje a yi musu. A duk nan Allah ne.
Abinda muke nufi, alhajin Allah. Yani muna buƙatar dukkan lokacin da mutum zai yi abu, mutum ya yi shi dan Allah cikin hayyacinsa da kwanciyar hankali.
Malam, hankali na ya tashi da cire kai cikin dare.
Kuma da hankali.
Na ga gidan, na ga komai a tsaye, na ga komai gashi nan na riga na kuma na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su waye kuma daga in ka ce ka ba Annabi abinka wa ake ba?
Gaskiya malamai.
To kuma shi yasa aka kira ka.
Na'am.
A'a.
Alhamdulillah.
Ni ba na son ba abin nan ya daɗe ba.
A'a.
In kaga ku kuna da shi a nan, zan aika can gurin mutanen Yakila.
Na'am.
In ba su su sayar sai su kai kuɗin garin su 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 gina.
Allahu akbar. To yani duk abin da aka yi dai shi labo dai baya wuce mai shi. To alhamdulillah Alhaji, mun gode. Allah ya bada lada. Allah ya kai mizani. Kuma yanzu mu abin da ya rage mu kwamitin malamai za mu kai ka kotu.
Lahimi ne.
A ba laifi bane, ba cin mutunci bane ko cin zarafi. Kotu ta sake mana shaida cewar ka ba mu wannan abu halak balak dan Annabi. Kuma za a gina al'ummar Annabi su amfana.
To ni dai gidan da
Saboda yani kada wani ma ya zo ya ce wannan filinsa ne, ko kuma in Allah ya sa mota mu ta kasance ko wani daga cikin ƴaƴanka ko danginka wani ta so ya zo ya ce wannan wurin Alhaji.
Ba wannan magana, ai ni kaɗai ne ɗansa da ya kuma Hajiya ma ta riga ta san da wannan magana, don haka Allah ya ba wani abu da zai sake.
A to.
Masha Allah. Haka Annabi ya ce idan kuka yi yarjejeniya a tsakaninku, ciniki ko wata yarjejeniya ta kasuwanci tsakaninku ko kyauta, to ku yi rubutu. Wannan zance ya daɗi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Kuma amma zancen da ya fi kowane zance daɗi a duniya shi ne wanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To.
Ina kike? Ina kike?
Nani?
Shigo, fito. Daga nan. Yanzu abin da ya faru, yanzu hankali ya kwanta.
To.
Kisan tun shekarar da ke ga miki wannan magana. To malam ya zo.
To.
Na yi magana ga shi yana tsaye da sauransu, na dinka masa wannan gidan kilaka.
Alhamdulillah.
Bayan wannan ɗaya gidan wancan ƙaramin kuma. Na ce a rushe, za a yi masallaci, kuma ni zan sa haraban masallaci.
Masha Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Umma.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, so nake ki taimaka ki yafe mu duk wani abu da kika san ni.
A'a, na yafe maka. Allah ya yafe ka.
Yanzu dai kin ga tun lokacin da muka yi aure da ke. Wallahi tun da yau kwana biyun da suka zo suka wuce da na yi mafarkin da tashi, na rantsi da nake kan riƙe kan da wani tauraruwa yana da kai yaya ne ta ce ta yafe maka. A'a. Eh. Haba. To ai shi ne. Wallahi. Duk duniyar nan ba na ganin wata ƴa mace kamar yadda ke ganin ki. Sai in ganki da kirkiri a rubuce da rawa irin da daɗin da. Allah. Na kuɗi da aka wani biyan bashi da.
Eh.
Ne na biyan bashi?
Eh, an kawo.
Uwar 10,000.
Eh.
A je wurin ki.
A'a. Dude?
Eh.
Kai, masha Allah.
In an yi abinci
Allah na gode maka, Allah na gode maka. Eh.
Na daina cin abinci kuma a waje.
Alhamdulillah Allah, alhamdulillah. Allah na gode maka. A'a. Mahaƙurci mawadaci. A'a. Ai, masha Allah.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.